Bai ma sani ba, farkon kawo jam'iyyar NNPP a jihar Katsina, sai da aka je aka samu Sarkin Katsina, aka samu Sarkin Daura, aka musu bayani, aka ba su labarin wannan jam'iyya, kuma suka yi mata fatan alheri da addu'a da kuma ainihin alasan barka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan taro, ko in ce wannan kira da muka yi na manema labarai, mun yi kiran nan ne biyo bayan sahihi ingantaccen zaɓen fidda gwani da aka gabata a jiya Litinin a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda aka gudanar jiya a ainihin NYSC camp da ke nan jihar Katsina, cikin Katsina, wanda duk wanda ya je wannan guri da duk wanda kuma ya kalla a kafafen sada zumunta ya san cewa lallai a tarihin jihar Katsina ba a taɓa gudanar da sahihi ingantaccen zaɓe ba irin wannan da aka gudanar jiya. So abin da ya sa muka yi wannan kira ga ku 'yan jarida domin ku zo mu tattauna, abubuwa ne guda biyu. Na farko, akwai wasu 'yan maganganu da suka taso ta ɓangaren su waɗanda aka kada zaɓe, wato waɗanda Allah bai ba su nasara ba, ya ba mu nasara a kansu. Ya kamata a ɗan san abin da ke faruwa, duk da cewa su ma sun yi irin maganganu irin nasu, amma dai maganganunsu shari faɗi ne kawai suka yi waɗanda babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. Na farko, idan ka ɗauki maganar da suka yi ta cewa a zaɓen da aka yi wurin tantance delegate ba a tantance da wasu delegate ba, wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya je taron nan ko duk wanda yake bibiyar abubuwan da suke faruwa ya ga cewa lallai delegate ɗin nan delegate ne waɗanda aka tantance su, kuma suka taho cikin tsari da lumana suka zo suka gudanar da zaɓensu. Abin da ya faru a wannan filin zaɓe, abin da suka faɗa ba ai shi ba ne ya faru. Abin da ya faru, shigowar shi wancan ɗan takarar ya riga shi, wato Injiniya Muhammad Nura Khalil, shigowa filin wannan taro. Da ya shigo ya nemi guri ya zauna. So sai dai shigowar shi a Injiniya Nura Khalil ke da wuya, ganin yadda mutane suka taso cacirindon al'umma suna mashi alasan barka da fatan alheri. To shi ne fa ya sa wannan ɗan takara ya kasa jure wannan abu, kishi za mu kira shi, koko da ya kasa ɗaukar fureja ne ko ya aka. So da ya kasa jurewa, aka neme shi aka rasa fit, ba a gan shi ba. To wanda bai tsaya ba an ma fara kaɗa zaɓe. Lokacin da ya fita, ko wakilin INEC bai ma zo wurin wannan zaɓe ba, ba a fara gudanar da zaɓe ba, ana ta shirye-shirye ne lokacin da ya fita ya bar wannan filin zaɓe. Fita ya yi, bai san abin da ya faru a wurin zaɓe ba, suka fita. So kai da ba a fara zaɓe a gabanka ba, baka san me ake faruwa a gurin zaɓe, ta ya za a yi ka zo ka faɗi abin da ya faru a gurin zaɓe? So kawai abin da ya faru da fitar sa wurin zaɓe abu ne na cewa ya tsorata, ya hangi cewa lallai lallai a nasara ga inda ta tafi. So wannan abu, taron da suka yi, taro ne na wanda ake ce mashi shure-shure baya hana mutuwa, wanda kuma an riga da an mutum. Sannan kuma na biyu, in aka ɗauki maganganun hidima da ake cewa an yi ma delegate da sauransu. To ita dama ita jam'iyyar NNPP tun da aka fara ta, tun da wannan bawan Allah Injiniya Muhammad Nura Khalil ya shigo cikinta, shi ke ɗawainiya da ita, shi ke jigila da ita, har hatta motocin da aka yi amfani da su duka jiya, da abinciccikan da aka ci da sauransu, duk wani abu da kaga an yi shi ya ɗauki nauyi. Dama abin da ya fara kenan tun kan a zo maganar a ranar zaɓe har zuwa kuma ranar zaɓe. So kuma dama aiki ne nashi shi a matsayin ɗan takara, ko in ce a matsayin shi na ɗan jam'iyya, ya ainihin tallafa ma jam'iyya domin ta ci gaba ta kuma gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. So wannan ba zai taɓa zama laifi ba, sai dai sun yi wani ikirari wanda mu muna da hujjoji wanda suke ma delegate ɗin na alkawari idan suka zaɓe su za su raba musu mashina, wanda kuma suka 5,000-5,000 ɗin da suka ce ma za su ba da, ca suka yi a riƙa turo account number za su tura ta. So wanda ya yi wannan Ya kake tunani? Shin mu duba ma relationship ɗin shi tsakanin shi da ita jam'iyya ɗin. In za mu iya tunawa a baya, ai ya kai shi shugaban jam'iyyar jihar Katsina ƙara gurin uwar jam'iyya ta ƙasa, wadda kuma duka a wannan ƙararrakin nasa uwar jam'iyya ta ƙasa da ta duba ta ga ba makama, ba wasu abubuwa ba ne, abubuwa ne na harma gaga da harigido, shi yasa ka ga ba su tsaya ba sun bi kanun waɗannan abubuwan, domin abubuwa ne waɗanda ba su da kai bare gindi. A cikin petition ɗin da ya kai shi Sani Liti akwai cewa wai shi shine na farko da ya fara zuwa ya ga Sarkin Katsina da Sarkin Daura, shi ya jawo ma jam'iyyar NNPP mutunci a jihar Katsina. Wanda kuma da ni da kowa da mai saurare kowa ya san ƙarya ce wannan magana, ba gaskiya ba ce, ba shi ya tallata jam'iyyar NNPP a jihar Katsina ba, ba shi ya jawo mata mutunci ba. Ni ɗin nan da nake zaune, ni na fi shi zama ma cikakken ɗan jam'iyya wanda ya tallata ta yi mata wahala, wanda ba sai na ba da labari ba. Na farko da yake magana sun je wurin Sarkin Katsina da Sarkin Daura, shi mai magana da yawun ɗan takarar, tunda shi ɗan takarar ma bai iya magana. Ai kun ga korarren sakatare ne na ita jam'iyyar, shi ne ya koma ya zama a shugaban mai neman mashi ainihin yaƙin zaɓen. Kamar shi yadda ya yi bayanai yake cewa sun ga sarki a ya yi bayanai jiya. To shi ɗan takarar bai ma sani ba, farkon kawo jam'iyyar NNPP a jihar Katsina sai da aka je aka samu Sarkin Katsina, aka samu Sarkin Daura, aka musu bayani, aka ba su labarin wannan jam'iyya, kuma suka yi mata fatan alheri da addu'a da kuma ainihin Alasan barka. So waccan magana kenan. Sannan magana ta cewa ana ce ma delegate su kaza ko kar su kaza, a'a. Shi zaɓe kowa a gurin Allah yake nema, kuma Injiniya Muhammad Nura Khalil a wurin Allah ya nema, sannan kuma ya nemi alfarmar delegate, ya yi keeping relationship ɗin shi da wa'innan delegate, ya nemi alfarmarsu suka yarda suka ba shi ƙuri'arsu. So abubuwan duk da aka ji jiya abubuwa ne mukan iya alaƙanta su, abubuwa ne na shure-shure baya hana mutuwa, kuma tabarmar kunya wasu sukan naɗe ta da bori, wasu sukan naɗe ta da hauka. Sannan daga ƙarshe a gurguje muna ma dukkan ɗaukacin al'umma, musamman delegate da suka gudanar da zaɓen da aka ingantaccen zaɓe na jiya, muna musu fatan alheri da kuma godiya da ban gajiya da kuma fatan za su ci gaba da zage damtse domin jam'iyyar NNPP ta kifar da jam'iyya mai mulki da ma ɗaya jam'iyya a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, insha Allah. Assalamu alaikum.